Alkhairi. Na nemi izinin Maulana shehinmu, Allah ya kara masa yarda, lokacin da na ga su gwamnan faila da wani attajiri, shi dala ma yake zubawa, har sai da na dinga leƙa in ga wai robobi ne ko dalan ne kuwa. Allah ya saka masa, dalan har hannunsa sai da ta gaji. Haka shi ma gwamnan faila har hannun shi sai da ya gaji. Sai na ga to me yasa ba za mu zo da wani abu ba ƙari? Idan mun zo maulidi irin wannan, akramakallah, ku sami ƙaton daro ku sa a nan wajen. Ni ba mazhabata ba ce liƙi, amma ba haramun ba ne, abu mai kyau ne. Don ni ba na so, ni ba shari'a ba ne. Idan shari'a ta yadda da abu shi kenan. A sami daro, duk abin da wani ya zo zai yi liƙi, ya liƙin a cikin daron. Idan aka gama sai mu ce wannan gidauniya ce ta Maulana Al'imam Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu. Manufanta ɗaukan nauyin 'ya'yan muƙaddamai da limamai da bayan Allah da suka yi wa addini hidima suka rasu, suka bar 'ya'ya ƙanana marayu, a ɗauki nauyin karatunsu da wannan abin da ake tarawa. Idan muka yi wannan, Allah, mutane da yawa za su zo da niyya ma, za su zo da niyya, insha Allah za su zo don su zo da wannan kuɗin a wannan ranar, za su yi liƙin kuma bisa ha, har ni zan zo in yi liƙin. Za mu zo mu yi bisa ha, saboda mun san akwai wani tsararre daga cikin abin da aka bar al'ummar musulmi musamman a Afirka, aka bar mu a baya, shine rauni cikin tsari. Shi kuma duk abin da babu tsari, malamai sun dinga ba mu kisan hijira, hijira. Malaman masana tsari, masana ilimin tsari suna cewa, watan ilimin idara, management, suna cewa ba a taɓa wani abu a tarihin ɗan adam wanda aka tsara shi tsari mai dukka irin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, daga shirin yinsa zuwa isansa sallallahu alaihi wa sallam Madina. Addinin musulunci tsari ne. Duk da fa duk wannan tsarin shi ne mai mazan nuka bisnainin lahu thlisuhuma. Ko ma'ana ko ba yi tsarin ba, Allah zai kare shi. In ya fito fi sa'ifin nahari sallallahu alaihi wa sallam, ya taka ya tafi Madina daga Makka, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Ya fito a tsakar rana ya ce ma mutanen Makka, irin yadda Sayyidina Umar ya hijira, gani zan yi hijira. Ai hakan aka yi, a filin aka yi sallallahu alaihi wa sallam. Ya fito ya ce shahatil wujuhu wa amiyatil absaru, suka makance ko? Ai dama Allah ne mai sanya ganin a lokacin da yake so. Suna kallon gar din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma. Allah yana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan, la tahzan, inna Allah ma'ana, la tahzan. Ana kallon su, kowane mutum a wannan lokacin yana wayo Allah ne, shi yana la tahzan inna Allah ma'ana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a tsakiyar ranar an ma daga takobin, Gauraf ya ma daga takobin zai sara, ya ce wa zai kare ka? Ya ce Allahu. Ya ma daga takobin irin tahaddi. Kasan kafiri yana kafiri ne lokacin ko? Kasan kafiri ba abin da yake so ya nuna wa musulmi irin ƙaryan abin da musulmin ke kai. To sai manzo Allah ya mashi tahaddi da abin da kafirin bai yadda da shi ba. Wa zai kare ka? Ya ce Allah da baka yadda da shi ba shi zai kare ni. Sai kuma aka zo aka same su, ga takobin a gefe, ga shi kuma Gaurafu a gefe. Ya aka yi? Allahu alam. Saboda ai shi ne wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yi wannan takhtit ɗin. Saboda haka karama daban, bin sunnan kaunu daban.
Akwai as-sunanul kauniyya. Su kuma as-sunanul kauniyya yana daga cikin cikan waliyi wilaya a ga yana ladabi ga as-sunanul kauniyya, watan ƙa'idojin Allah da ya tsara na rayuwa. In an ji yunwa a ci abinci, in ana buƙatan tafiya a yanki tiket, a bilayin airport, ai kaza. An ce wai a Kano, Allahu alam, ga su Sheikh Nazifi su za su faɗa mana wannan. An ce a Kano.